أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda daidai da 17 ga watan Zulka'ada, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, ya yi daidai da 15 ga watan 5, miladiya 2025, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci na Masjid Rijalus Sunna da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma yau za mu tashi kan darasinmu na 20 daidai a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Kuma wannan shine zai zama hadisi na 15 a cikin wannan littafi daga farko zuwa nan inda muka tsaya a cikin wannan littafi da muke karantawa. Muna nan mun fara babi da ke magana akan abin da ya shafi shiga bayan gida. Mun karanta hadisin farko, sannan mun zo hadisi na farko muka tsaya. Yau za mu tashi kan hadisin Jabir dan Abdullahi insha Allah. Malai cewa an Wasi ibn Habban anna Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu annahu kana yaqulu inna nasun yaquluna idza qa'ada ala hajatika fala tastaqbil al-qiblata wala bayna wala bayt al-maqdis. فقال عبد الله بن عمر: لقد التقينا يوم على ظهر بيت لنا، فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم على لبنتين مستقبل بيت المقدس لهاجة، وفي رواية مستدبر القبلة. Wannan hadisi na Wasi ibn Habban yake cewa Abdullahi dan Umar, yaddan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa wasu mutane suna faɗan wani magana. Wannan maganan da suke faɗa, abin ya ba shi mamaki, abin da yake ciki da wannan maganan da suka faɗa su mutanen da suke faɗa su Abdullahi dan Umar, abin da ya ba shi mamaki kenan a ciki. Yana daga cikin abin da ya ji mamaki, yake cewa me wasu suna cewa in mutum ya je zai biya buƙatarsa, kar ya fuskanci alƙibla kuma kar ya fuskanci Baitul Maqdis. Haka ya faɗa. Abin da Abdullahi dan Umar ya faɗa kenan, ya ce wannan abin yana ba shi mamaki, abin da suka faɗa ɗin nan da sauransu. Faƙala Abdullahi bin Umar, Abdullahi dan Umar ya ce laqad taqaina yawmin ala zaharil baitin lana. Wata rana na hau saman gida wani daga cikin gidajenmu. Ya ce baitul lana, duk da kuma gidan ba gidansu ba ne, gidan mai yayarsa ce Hafsa bintu Umar bin Khattab, wadda yayarsa ce matar manzon Allah. Irin wasa da yara suke ɗin nan, a dan hau sama nan, a dan hau nan, a dan hau nan. To sai ya hau sama, saman gida kawai, saman rufi, sai ya game. Da ya hau sai ya ce sai na game, na ga manzon Allah duka su tabbata a gare shi yana biyan bukatarsa akan duwatsu guda biyu haka, ya ɗora kafafuwansa kai, ya tsuguna yana biyan bukatarsa liyame, yana fuskantar Baitul Maqdis, ya juya wa mai alƙibla baya. Na gan shi yana wannan. Ai satin da ya wuce mun karanta cewa me ba a fuskantar alƙibla ko a juya mata baya. To wannan hadisi na Abdullahi dan Umar yana daga cikin hadisai da aka yi maganganu a kai. Shin da wancan da wannan wanne ne ya fi ƙarfi a kai da sauransu, da maganganun da malami suke, za mu ji abubuwan da malami suka faɗa a kai insha Allah. To wannan hadisi na Abdullahi dan Umar ya yi ne ba dan wai da gangan dan ya leƙa manzon Allah ba, saboda wani zai iya faɗan mummunan magana a kai, saboda kun san mutane abun ne abun magana baya kaɗan. Yanzu wani haka kawai zai iya cewa to a gaba ba gashi nan ba kuke faɗa ma, sahabban ma da kuke faɗa ba, gaba ga Abdullahi dan Umar ba har ya hau saman gini dan ya leƙa manzon Allah a bayan gida, in ba cin amana ba, haka wani zai faɗa. To wannan mummunan magana ne. Asali Abdullahi dan Umar ya hau ne ba dan me dan ya leƙa manzon Allah ba, yayi ne kawai dan me, dan wasu ya mai abubuwan da yara suke da sauransu. Shine Yanzu da ka iya akwai bishiya ƙofar gida, kawai baka ankara ba sai ga yaro a saman gida, a samanta zai iya leƙa mutane a gidajensu. Wannan duka yana faruwa. Anguwanni da suke da bishiyoyi kusa da gidaje, duk wannan yana faruwa. In mutum ya je ƙauye, wannan ba ma abu ne mai boyayye ba da sauransu. Wannan hadisi malamai sun yi maganganu a kansa. Wasu suka ce a wannan kususiya ce ta manzon Allah. Shine hadal hadisi ya tabiru inda badu ahli ilmi maksusun lil hadisi sabiq, mansukun lil hadisi sabiq. Wasu suka ce a wannan hadisin yayi insakin wancan, yayi naskin wancan. Wa huwa hadisi bin Umar radiyallahu anhu wa arda. Kuma dukkan su hadisai ne me wanda Bukhari Muslim sun rawaito su. Shine babban abin da zaka gane cewan abin da yake ciki. Wasu za su ce hadisan suna cin karo, babu wanda ya cin karo a ciki. Wancan aikin manzon Allah ne na Abdullahi dan Umar, wannan kenan. Wannan kuma fa hani ne manzon Allah ya, wanda za mu ji mai malamai suka fassara kowane hadisi, abin da suka faɗa akan shi. Hinama haka qada annabi sallallahu alaihi wasallam li hajatihi mustaqbil al-sham mustaqbil al-ka'ba. Ya ce ya nakalto ne yana ba da labari, manzon Allah yana biyan bukatarsa, yana fuskantar, ya juya matsakin Ka'aba baya kuma yana fuskantar Sham. Wa qad zahaba jamhurul ulama ila taksis al-umum fil hadith as-sabiq. Wasu ka ce wannan hadisi umumi ne duka hadisin da ya wuce na baya bi hadha al-hadith al-kas. Fa nasaba ayatan al-musannif rahimahullahu ta'ala bi dhikri fi hadha al-mawdu. Malan ya kawo ne dan ya gwada ma abin da ke da alaka da wancan hadisin. Wa qawluhu raqitu ala baiti Hafsin. Wata rana wani ruwaya ce mai raqitu ala baiti Hafsin, na hau wani wajen da yake ɗakin na Hafsa bintu Umar. Wa ruwaya kuma ya ce me ala baitin lana, kamar yadda muka faɗa a ciki. Wa qad yakunu bainahuma shay'an min at-ta'arud, fa qawlu ala baitil Hafs, amma wani ya ce ɗakin Hafsa li annahu hujur Hafs, saboda ɗakin Hafsa ne. Wa asluha annaha hujur Nabi sallallahu alaihi wasallam, ɗakin manzala, gidan manzala ne. Amma wani abin da zai baku mamaki, kaga me, hatta Allah ya danganta ya ba mai mata, ya ba su gida ne, gidan ya ba su. Kai ka gina gida ka gama wahalar ka da komai, amma za ce gidan wanci, bari mu je gidan wanci, kuma baka saka hana ba, saboda Allah ma ya danganta musu. Saboda Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, gidajenku ne. Manzo Allah haka Allah ya ambata. Kaga mai ba wani namijin da za ka ce ya gidan shi ne, shi dai kawai yana nan me a gidan da sauransu. Yake cewa wa nasaba li'anna hujur nabi sallallahu wa nasabahat ila rasul sallallahu nasabat al-asaliyya. In an nasabta manzo Allah to nasaba ne na asali. Wa nasabat ila Hafsa aw qawluhu ala baitin lana, ko kuma faɗin sa da yake cewa baitin lana. Wa fihi shay'in min al-mahasid, kana baitul rasul sallama bayyin baitu lahu limakanihi rahima. Saboda ya kasance Abdullahi dan Umar ya ce gidansu ne saboda mai alaka da suke da shi na dangantaka. Tunda manzo Allah yana auren yayarsa kan kaga zai ce gidansu, shi yasa ya faɗi wannan magana. Wa qawluhu raqitu ay aslul asdu wa minhu rafqa wa huwa ad-darajatu allati yas'idu alaiha. Wa hadha ar-rafq min Ibn Umar radiyallahu anhu. Wannan hawa da Umar, Abdullahi Umar yayi, faja'a biduni qasdi, yayi ne ba tare da niyya ba. An yi tsala annabi sallallahu alaihi wasallam ya leƙa ya ga manzon Allah, allati an yanzura ilaihi wa huwa yaqdi hajatahu, ko kuma ya ga manzon Allah yana biyan bukatarsa. War rifqi ala zahiril manazil, hawa zuwa saman gida, nabahu ulama wa ala annahu yanbaghi tarkuha. Malamai sun yi magana cewa bai halatta mutane su dinga hawa saman gidaje haka kawai ba. Ni dai na sani akalla a cikin gari in za a hau saman gida a yi gyara ko wani abu, ko bishiya ce za a hau, muna da bishiyan dalbaji a ƙofar gidanmu, in za a hau sai an bi an zagaya duka, a gaya ma wannan gidan eh za a hau bishiya, a gaya ma wannan za a hau bishiya, a gaya ma wannan duk gidan da yake kusa za a ce musu idan a hau sama, saboda kar wani ya shiga bayan gida a lokacin, kar kuma wata mace tana gidanta ta sa kayan da bai dace a ganta ba. To saboda haka in an gaya musu kuma me, in an fito an ce a hau kenan sai ka ga an hau. Amma yanzu da yawa za ga wani saboda gadara kawai zai hau ba ruwansa, gidansa ne kawai zai sa alai gan shi a sama kawai ba abin da ya dame shi, saboda rashin kulawa da mai mutunci da abin da yake ya shafi abin da bai dace ba. Ko kuma wani yana da gidan sama a tsakiyar anguwa da yake talakawa ne, ba abin da ya dame shi, safiya ya yi ko kuma da yamman ya ga dama sai zanna a sama yana kallon gidan kowa yana kallo. Ba wata mace da za ta yi da take yawo a cikin gidanta mai face yana ganin ta. Ko kuma ya ga dama sai ya wundonsa ta wajen da shi ta gilas ɗin shi ba a ganinsa, amma shi yana ganin mutane, zai dinga kallon mutane suna shiga bayan gida. Wannan mummunan abu ne, wannan bai dace ba, ya saba ma musulunci, ya saba ma aqida na Na musulunci, kuma ya saba ma ɗabi'a na musulunci da me da dangantaka da abin da yake da alaka na dangi da sauransu. Kuma Abdullahi dan Umar yayi wannan ba wai da gangan ba ne, ba yayi ne dan ya leƙa manzon Allah ba. La yu'maru minhu man nazara ila al-awrati wa kashful su. Kaga me bai dace a ce mutum ya kalli al'auran wani ba, ko kuma ya kalli abin da yake bai dace ya kalla ba. Kasu wa idza kana hunaka buyutun lil fuqara, muddin akwai gidajen talakawa wa du'afa da kuma masu rauni, fa innahu la ya'muru an yutla ala awratihi, bai halatta me ya dinga leƙa gidajen su ba, a dinga ganin al'auran su ba. Wa min huna qala ba'd al ulama fi qawli alayhi salatu wasallam fi hadith Abi Hurairah: amma imamun damin wal mu'adhdhin mu'tamin. Anan manzo Allah buka tabbata gare shi wani hadisi yake cewa me ai liman shi shugaba amincacce ne mai limanci, shi kuma fa mai kiran sallah mu'tami, abin aminta ne. Ai an aminta da shi ne ya zo ya kira sallah aka zo aka yi sallah. Saboda in ba a aminta da shi ba, ai ba zai ce lokacin sallah yayi ba. Shi yasa dole wanda yake kiran sallah ya zama ya kula da sanin lokaci da abubuwan da ke da alaka da lokutan sallah da sauransu. Rawa Ahmad wa Abu Dawud fi sunani: wal mu'azzin mu'tamin, mai kiran sallah abun aminta ne. Ai mu'tamin ala amrayni, ana aminta da shi mai akan al'amura guda biyu. Ahaduhuma bainahu wa bain Allah, na farko shine mai tsakaninsa da Ubangiji, tabbas lokacin sallah yayi tukunne zo kira sallah. Wasani bainahu wa bainan nas, na biyu kuma tsakaninsa da mutane. Amma alladhi bainahu wa bain Allah falanu ya'manu yu'tamanuna ala rukun salati was siyam, shine mai an yi imani an yadda mai shi wakili ne mai wajen kulawa da sanin lokutan sallah da azumi. Fasalatu yukbiru bi dukulil waqt, sallah tana ba da labarin mai shigan lokacin haramun ne a ci abinci. Wasiyamu yukbiru bi wujubil imsaki, in an kira sallan azumi fa yana gwada cewa to ya mai akame a bar abin da yake da alaka da shi ci da sha. Wa kazalika bidayatul fitr, kuma lokacin shan ruwa ma haka, haka lokacin da za a sha ruwa. Wa huwa mutamin ala hadain al-amrayn bainahu wa bain Allah, wannan al'amura guda biyu an aminta da su tsakaninsa da me da bayi, tsakaninsa da Ubangiji ne. Lakin al'amru sani bainahu wa bainan nasi, al'amari na biyu shine tsakaninsa da rufe wundunan, rufe wundunan, ƙara yayi yawa gaske. Al'amari na biyu shine me tsakaninsa da mutane, li'annahu yu'azzinu ala sultanil masjid, yana kira ne me a saman masallaci yake kira. A da babu ansa kowa, ana kira ne me a saman masallaci. Kalla, ana kira ne a saman masallaci, wadda ya tabbata a Bilal yana kiran sallah ne a saman gidan wata mata a garin Madina. Ba wai yana kira ne a cikin masallaci ba, don juya shi kar ya ringa hasko ne. Saboda yana daga cikin abin da yake in ba don dole ba, ba za a kira sallah a cikin masallaci ba. Bai halatta a dinga kiran sallah a cikin masallaci ba in ba don dole ba, in ba don lalura ba. Asali ne a fita waje ne a kira sallah. Saboda Bilal baya kiran sallah a cikin masallaci, yakan je ne ya hau saman wani gida ya kira sallah a can saboda dan aji shi da nisa. Sannan in yi iqama ne ma, yakan yi iqama ne a waje, a sama yake yin iqama, daga baya sai ya shigo masallaci ya zo ya shiga sahu. Shi yasa yake cewa manzo Allah, manzo Allah, kar ka riga ni da cewa amin. So dai iqama a waje ne, ya ce kar ku tashi kuma sai kun ganni. Sahabbai in sun ga, in an ga manzo Allah ya fito, Bilal na hango manzo Allah ya fito, shikenan sai ya yi iqama, yana waje zai iqama, sai kuma ya shigo masallaci. To wannan na gwada ma cewa kiran sallah abin aminta ne mafi girma, abin da yake aminci ne ga al'umma, su ya zama mai tsakaninsu da bayi ne da sauran abin da yake da alaka da shi. Aw ala talai qawluhu fala ya'muru min nazri wal ittila'i ala awratil muslimin, dan ya hau sama zai kira sallah, to ba a yadda ne ya kalli gidajen kowa ba, ba yadda masa me ya kalli abin da yake da alaka da mutane ba. Fa qasala annabi sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi al mu'azzin mu'tamin, saboda haka manzo Allah ce mai kiran sallah aminta, abin aminta ne. Ai alaihi ay yahfazu al amanati, ya kiyaye amanoni, wa an yaghidda basarahu ala awratin idza sa'ida, ya dinga rufe idonsa wajen in ya ga mummunan abu kar ya faɗa.
Shine wa min huna qala ba'du ahli al-ilm, saboda malamai suka ce mai la tuqbalu shahadatu man yara hammaman, wa huwa qawlu ba'd fuqaha. Wasu ke ganin ba za a yadda ma da amin shaidan wanda me yake leƙa gidajen mutane ba, amma dai wannan magana ne wanda bai da inganci, magana malamai suka faɗa. Man qalu li'annahu yahtaju ila rafqi wa ila sultan wa la ya'muru min an-nazari, wa minhum man qala li'annahu talaha ala zikrillahi was-sahih ala shahadati maqbul. Wannan za a karɓi shahadarsa, li'anna al-aslu fil muslimi idza addala qabla ash-shahadatu, in ya zama adali ne shi za a karɓi shahadarsa. Wa hadha tuhuma da'if wal hadith da'if, lakin ash-shahid kama kawn al-ulama yushaddiduna fi mas'alati ar-rifqi wan nazar. Ba baraka malamai suna me wajen tsanantawa, wajen tausayawa da kuma kallon da ake yi mutane. Fariqu la yakunu illa min hajatin, in ba dole ba ba so mutum ya yi shi. Wa kana bin Umar radiyallahu anhu sagir sunni, a lokacin Umar, Abdullahi dan Umar shekarunsa kaɗan ne. Wa raqa badanahu qasduhu an yutla alaihi nabi sallama, ba kuma yayi ne dan ya leka manzon Allah ba, asali ba yayi dan wannan ba ne. Abdullahi dan Umar ba ya hau gidan ne dan ya leka manzon Allah, asali abin da yake ne shine abin da muke nufi. Yace fara'aytu nabi sallallahu alaihi wasallam yaqdi hajatahu ala labnataini, na ga manzon Allah yana biyan bukatarsa akan duwatsu guda biyu. Fihi dalilun ala mas'ala masail, cikin mas'ala, cikin masail da ke cikin sa. Mas'ala na farko, jawazu ittikadil nakfa wa dawaratul mara fi dukul albayt, fi dakil albayt. Ya halatta a riki bayan gida a gida. A da Laraba ba su wannan, Laraba ba su san riƙe bayan gida a gida ba, kawai sai dai mutum ya fita waje ya je ya biya buƙata a can wajen gari. Saboda haka mata ma ba su fita biyan buƙatar su sai dare ya yamma ya dabme da rana za ta faɗi. Nana Aisha lokacin da aka mata ƙazafi ba ta sani ba, sai da aka zo za su fita za ta je biyan buƙata, mahaifiyar Mus'ab ibn Usasa tana raka su tare, suna tafiya sai wani abu ya faɗi, sai ta ce ta isa Mus'a, sai ta la'ance shi, sai ta ce saboda me yasa? Sai aka yi magana akai, sai ta faɗi abubuwan da ita bata ma san abin da ke tafiya ba a lokacin aka gaya mata abubuwa, kaga me nan ma za su je biyan buƙata ne da sauransu. Daga baya manzon Allah ya ce me kowa ya riki bayan gida a gidansa, wadda me abin da yake ya dace kenan. Sai manzon Allah ya faɗi wannan abubuwan, yana daga cikin tsarin da manzon Allah ya. Sannan yana daga cikin abin da Larabawa suka ga manzon Allah da suka gan shi ya tsuguna yana fitsari, sai suka ce ku duba wannan ya tsuguna yana fitsari kamar mace. So da su a wajen su maza a tsaye suke fitsari, mata kuma a tsugune suke fitsari. Su a wajen su wannan shine. A mutanen Makka da Madina duka su Larabawa haka suke. Asali tsarin su, su ɗabi'ar su, namiji yana fitsari a tsaye ne, mata kuma suna ya tsugune ne. So da haka sai suka ga manzon Allah ya tsuguna, abin sai ya ba su mamaki. Kuma hadisi ya tabbata, ai manzon Allah, mu zo mu karanta, manzon Allah ya je wani bolan wasu ya yi fitsari a tsaye. Wannan ba haramun ba ne. Yanzu in kana ganin duk wannan yakan da ake da komai, ban ka je Abuja Central Mosque ba wajen tsuguna a fitsari, a tsaye ake yi, majority wajen fitsarin a tsaye.
Ai a Makkan ma suna da irin
A Makka ma wajen fitsarin a tsaye da waya. Saboda haka inda daman kai fitsari a tsaye,
wurin ɗan kaɗan ne.
Eh, yawwa shine ba hali ka tsuguna, Eh, kuma ya ɗan yi sama da kai ba, yawwa kaga ba hali ka tsuguna inda Abuja ma ke, yawwa kaga ba hali ka tsuguna, yawwa kaga wajaje da yawa, kaga me asali ne fitsari a tsaye ba haramun ba ne, inda daman yi ayi, wanda babu daman yi a tsuguna yayi.
Ba hali ka tsuga sama da kai ne. Sama da kai.
Amma in ka zo in aka ce ma manzon Allah yayi, dan manzon Allah yayi, ba za ka zo ka kore ka ce bai yi ba. Wannan ɗabi'a ce tasu tunda. Saboda kan ka zo ka ce ma manzon Allah bai yi ba, ka karyata hadisin wannan, kuma ka shiga wani abu daban, ka bata, ka jefa kanka cikin fitina. Al'asulu ka yadda cewa abin da Allah manzon Allah ya faɗa shikenan, magana ya kare. Sai a ce ma manzon Allah bai sa kaya ba, riga da wando ba, kuma hadisi ya zo manzon Allah ya sayi wando da kansa. To ko bai taba sa wando ba, zani ya daura, su al'adan su ne wannan, shine tufa a lokacin. A wannan din ma ba kowa yake da shi ba, a zanin ma. Sannan na biyu, yana daga cikin abin da in ka ga mu a nan ƙasan ma Inyamurai ma suna ɗaura zani, Yarbawa ma suna ɗaura zani, wannan ba komi ba ne, su al'adar su ce. Yanzu limami zai iya zuwa da zanin sa ya ɗaura zo yi sallah. Mu a nan yanzu aka ga liman ya yi ma stokin ma kawai ya zo ya shiga gaba, Sai a ga cewa me yayi bambara kwai. Yanzu duk inda gaye ya kai gaye, limamin fada bai isa ya zo ya yi sallah babu rawani ba. Kaga dai rawani ba, ko jamfa ya saka kadai bai sa babbar riga ba, to bai isa ya zo ya sallah babu rawani ba. Ko da ɗan ƙaramin rawani sai ya yi hularsa, ba zai ba ka taɓa ganin ya zo ya yi sallah ba rawani ba. Saboda me? Abu ne da an san shi kamala ne. To saboda haka duk wanda ya yi shi ne ya sami ya cika kamala. Hakura da fankan kawai a mai da cutan kaɗai.
Wannan fitila ai yana ci gaba da ina ce.
Bari a mai da sauran ko?
Eh, kawai ka mai da shi ya hasken ya kashe fankokin.
A kakkashe su ba? Ok.
Amma inda ta rufe nan fa akwai ƙalubale.
Yadda ta ɗauke nan hanya za ta sake tashi.
Yana wutar kaɗai.
To a ka kashe famfuna in ba ka ba kana kunna.
Ok.
Kana kunna inverter. Zai zuƙe abu. Wajen mana amma bai daɗe ba fa aka canja ko?
Baƙin man babu gaskiya.
Babu. Amma kamar kwanaki ko Musaf ne na gani na yi sabis ɗin nan saura aka sa.
Kadan nan.
Yanzu.
Bari su buɗe ba shi kawai haka. To kaga yana daga cikin abin da in abu al'adan mutane ne, so ba za ka ce kai ka hana ba, tunda al'adar su ce wannan. Kuma musulunci yana duba cewa me al'umma suke sawa. Ibn Taymiya ce kowace kabila duk inda suke, al'adan kayan da suke sawa na kamala shine da su ce in sun sa sun yi sunna. Kaga a lokacin ma akwai wanda suke sa riga da wando, a lokacin ma akwai wanda suke sa riga da wando, amma ai bai hana ba a ce haramun ba ne. Al'asuli shine me mutum ya fita al'aurarsa me ya rufe ta shine
Hasken wutan nan kawai.
ya rufe al'aurarsa shine. Amma in ya fita bai rufe al'aurarsa ba shine abin aibi da mummunan abu, shine abin da ake dubawa. Na'am. Mala ya ce mas'alan shine abin da yake ciki a ittikhad al-nafiqa wa dawl al-ma'i fi dukul al-bayt wa li'annahu wa annahu li hajatihi fi dhalika, saboda an ce a riƙe bayan gida a gida ne saboda buƙatuwa al'umma da suke da shi a gida da shi. Walakin shaddada ba'd ulama wa mana'a minhu, wasu sun ce ba zai yi ba. Idza kana al-baytu ala zahar al-masjid, muddin gidanka masallaci, yanzu kamar wannan masallacin sai a ce gidanka na saman wannan masallacin, a saman dare a saman masallacin gidanka yake da komi. Suka ce to ba za ka yi bayan gida a gidanka ba, ba za ka yi bayan gida a saman masallacin ba. Saboda me? Fa innaha yaqulu inna sulta akadahu al-hukm ala safarihi, saboda sama yana da hukuncin ƙasa. Wa a'la al-masjid wa asfaluha wahid, da saman masallaci da ƙasa duk ɗaya ne, abu ɗaya ne kawai. Sai suka faɗi wannan magana. Wa min huna qalu la yakunu qada'in wa la yattakidu fi misli hadha mawdu'. Suka ce saboda haka ba za a yi mai masallaci, ba za a yi bayan gida a saman masallacin ba, kuma ba za a mai da shi wajen fitsari ko wani abu ba. Wa qawlu kadhalika ala labanatayn, haka kuma suka ce mai mazala ya biya mai buƙata akan duwatsu. Kaga wannan maganar da malamai suka yi, ana dubi da cewa shin in ya zama bayan gidan yana saman masallacin, yana da alaka da saitin masallacin, kaga bai dace a yi ba. Saboda ana ganin kazanta da ake yi yau da gobe zai yana da alaka da masallacin da sauransu. Amma za ga masallatai wasu za ka ga akwai wajen biyan buƙata da sauransu a saman masallaci. To wannan daga cikin abubuwan da wasu malamai suke ganin bai dace a yi ba da sauransu. Wanda za ka ji maganganun malamai suka yi. Fi dalilu ala annahu yanbaghi lil muslimi an ya'khudha bil asbabi allati tahfazuhu min at-tashtashi al-bawl. Wannan daga cikin abin da ke gwadawa in mutum zai yi fitsari ko zai biya bukatarsa, to yayi ƙoƙarin wajen da in ya tsuguna zai biya bukatarsa kar ne ya bata kafafuwarsa da najasar da zai ya zama jikin shi kar ya zama ya taba bayan inda zai wanki. Li'annahu idza kana qariban min al-ardi, in ya kusa da ƙasa, fala ya'muru min tathhir al-bawl alayhi, fala ya'muru min tathhir al-bawl. Saboda me? In kana kusa da wajen kaga me ba zai iya nutsuwan ciwon me jikinsa fitsari ba zai bata ba da sauransu akai. Wa min huna la taqulu al-ardi min ahwali, saboda haka ƙasa ba ta wucewa maka abubuwa guda uku, guda huɗu.
La yaqru al-makan alladhi yaqdi al-insanu hajatuhu alayhi min ahwal. Na farko cewa an yakuna Tehran sulbuhu, ya zama jikin mai ƙasar abe tana da tsarki da sauransu. Na biyu, an yakuna Tehran raka, wajen yana da mai jikin shi kansa mai wajen da zai yi fitsarin bai da matsalan komai akai. Wal hali an yakuna najasul salb, ko kuma wajen akwai najasa. Wal halu rabi'a an yakuna najasul raka. Wa amma idza kana tahirun salbu fa innahu yajlisu, wa yahaddidu al ulama'u an yakuna ala labanatayn. In ya zama mai abin biyan buƙata na bayan gari wajen zama ne, to ya zama mai abin yana wanke, babu kazanta a jikin da zai bata ma jikinka. In kuma kana ga akwai kazantan da zai bata jikinka, to dole in ka tashi sai ka wanke jikinka nan, saboda kar ya zama ka tsuguna kuma ka biya buƙatar ka, ka tashi kuma sai zama ka ɗebi wani nemi wani abin da yake kazanta a jikinka, sai ya zama mai kaga ko ka tsarki ka bar wani datti a jikinka da sauransu, najasa a jikinka. To saboda haka ya zama mai yana da tsarki a cikin abin da yake ciki. Aw ala shay'in aliyan, ko kuma kan wani abin da yake mai tudu, hatta idza tatahhara al-bawl lisalbihi al-ard, saboda mai dan ya zama baya kusa da ƙasa da inda zai mai, fa innahu yabqa tathiru war raqa'u an-najas la yajlisu alayhi, saboda kaga me bai zanna a wajen abin da yake najasar da ya cutar da shi ba. Wa innama yaqulu ba'd al-ulama yabulu qa'iman, wasu malamai suke cewa in yana ganin ne dattin zai shama ya taba shi da sauransu, to yayi fitsari a tsaye, hatta ya hafazu siyabahu, dan ya kiyaye tufarsa, wa min salafihi, kuma abin da yake jikinsa da sauran, li'anna raqa tajassu at-tadish fihi aksar, saboda mai fitsarin zai dinga mai tatsuwa da daban-daban in ka tsuguna, to dole kaga datti zai taso, zai bata ma jikinka da sauransu. Wa akhadha zalika bima sabata fi sahihayn min hadith Hudhaifa, ya tabbata hadisi tabbatacce cikin Bukhari da Muslim, hadisin Hudhaifa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ata sibatata qaumin fa bala qa'iman. Manzala suna tafiya da Hudhaifa ibn Hisr al-Yamani, sai suka je wajen wani bola, bola ce ta me wasu wadda me na wasu mutane na mushrikai ne aka faɗa wani ruwaya. Manzo Allah me sai zama me wannan bolan, sai manzo Allah ya je zai fitsari a wajen, shine sai ya fitsari a tsaye, sai manzo Allah ya fitsari a tsaye a wannan wajen. To wannan na tabbatar da cewa me ya halatta ayi. Qalu li anna al-arda raqa'a najasuhu, li anna az-zaba raka'a najasuhu, saboda me bola akwai datti a cikin ta, akwai kazanta, shi yasa me yayi manzo Allah yayi fitsari a tsaye a wannan wajen da sauransu. La yajlisu wa hadha kulluhu maqsudun min huna hifdhu siyab, shine me abin da ake kulawa ya zama ya kiyaye tufarsa kar ta ɓaci, wa hifzu asfal badani, kuma ya kiyaye kafafuwan jikinsa inda mai kar ya bata da fitsari kar ya bata. Wal illatu fi dhalika hadith Ibn Abbas radiyallahu anhu fi sayyi annabi sallallahu alaihi wasallam fi al-maqbara. Manzo Allah ya faɗa saboda illar shine me manzo Allah ya faɗa lokacin da ya je makabarta ya ce me innahum la yu'adhibani, thumma qala amma ahaduhuma fa kana la yastatir min bawlihi. To wannan shine illa wanda za mu zo mu karanta hadisin a gaba. Fa qala la yastatiru ay min sitrati was sitratu wiqayatul wajhi, shine mai mutun ya zama mai ka buya wajen da mutane ba za su ganka ba, shine abin da ake nufi a nan. Kuma ya zama in ka zo najasar ba za ta taba jikinka ba, kuma ya zama kana wajen da mai al'umma ba za su iya ganin ka ka cutar da su da abin da yake ciki da sauransu ba. فكأنه كان لا يأخذ بالأسباب التي تحفظ من تهشش البول. وقد أشار بعض العلماء إلى هذا المسألة بقوله lalle wannan me a ce ya kula dan mai kar fetsin fitsarin ya bata jikin shi da sauransu. Malamai suke cewa na farko ya zama jikinsa a tsarki ne da sauran abin da ke tafi. Hadha kullu maqsudu minhu an yahfazu al-insanu asfalahu badanihi, ya zama ya kiyaye jikinsa duka da fitsarin kar ya ɓaci. Hadha al-hadith annabi sallallahu alaihi wasallam bala ala labanataini, saboda manzo Allah ya biya buƙatar sa ne akan duwatsu guda biyu. Hatta ya fazu qadamahu dai wasaqihi, ya kiyaye diga-digansa mai da kafafuwarsa. Wa kadhalika asfalu siyabihi min tahtashat al-bawl, hatta tufarsa da ta zame kar ta zama ta taba kasan da sauran abin da yake ciki. Wa qawluhu mustaqbil ash-sham mustadbir al-ka'ba, yana fuskantar al-qibla, yana juya juya baya ma Sham. Istadalla bi hadha al-hadith Ibn Umar, wa kadhalika aidan qalu bi anna fihi min hukm min hakam Ibn Abbas bin Abd al-Muttalib wa Abdullah ibn Abbas min as-sahabati ridwanullahi alayhim, wa huwa mazhab al-Maliki. Wannan shine abin da hukuncin da Abdullahi dan Abbas ya faɗa akai, dan Abdul Muttalib, Abbas bin Abdul Muttalib haka ya faɗa, shine abin da yake tafiya akai cewa in a bayan gida ne ba matsala komai. Haka kuma Abdullahi dan Abbas shi ma yake tafiya akan wannan. Wa huwa mazhab al-Malikiyya wa Shafi'iyya wal Hanabila, mazhaban Malikiyya da Shafi'iyya da Hanabila wannan akan suke cewa me in ya zama me waje babu mutum zai biya bukatarsa, ya zama me in ya zama ya akwai gini to bai da matsalar wannan abun da yake ciki. Amma akwai maganganu a cikin da yake tafiya kai. Suka ce annahu yajuzu laka an taqdi hajataka mustaqbil al-qibla wa mustadbiraha laha, Ya halatta ka fi ya buƙatar ka me kana fuskantar alƙibla ko ka juya mata baya. Idza kana zalika fil bina, in ya kasance a cikin gini ne. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Umar ya kasance idza arada an yaqdi hajatahu fi safar fi sahara, in ya kasance yana da so ya biya bukatarsa a cikin sahara nesa, anaka ba'irahu, sai kwantar da raƙuminsa, summa qada hajatahu mustaqbil al-qibla, sai zama mai alƙiblan raƙumin ya tare masa alƙibla, sai zama ya tare, sai ya biya bukatarsa a nan. Wal ibratu bayna wal ba'ir bainahu wa bainal qibla, ya zama mai tsakaninsa da mai alƙibla ya tare wannan abubuwan da yake ciki. Wastadalla bi hadha al hadith wa hadha al hadith al awwal halatu mu'ayyana wa hiya an yakuna al insanu fi kala wal ard. Kaga me ya zama mutum ya keɓance shi kaɗansa ne babu wani. Wa qasd bil jawaz li hadithaini an yakuna fi halil mu'ayyan wa hiya an yakuna bainahu wa bainal qibla ha'ilan, ya zama me tsakaninsa da alqibla dai akwai abin da ya tare. Wa qad ajaba al ulama wa ala hadha al hadith min wajhi, malamai sun ba da ansa akan wannan hadisi ta wajaje guda biyu. Na farko, annal hadith al awwal min sarih al qawlu wa hadisu min fi'lihi wal fi'lu nabi sallallahu alaihi wasallam sabatat an nusus anna ba'dahu yakunu khasan bihi. So aka ce wannan hadisin malamai sun yi maganganu a kansa. Na farko, ai wannan yana daga cikin abin da yake aiki ne manzon Allah yayi. To malamai kuma suna da maganganu da suke akan aikin manzon Allah da kuma hanin da yi. Walizalika yaqulu, suke cewa alqawlu khatibun fihi al-amma. Asali ai ne manzon Allah magana da yayi yana magana ne da al'ummansa duka. Wala yuraddu alaihi al-ihtimal kasa'is wal fi'l. Ba a nufin cewa me wannan maganan da yayi banda kaza banda kaza, bai ce banda gini a cikin gini ba ko kuma me wajen da yake fili ba. Manzo Allah bai faɗi wannan ba. Saboda haka sai ya faɗi wannan magana. Walan yaqtabil bihi al-umma wa in kana ne amma me wala yuraddu ihtimalu khususin wal fi'l, amma ba za a ce me iya wannan aikin da yayi kadai da maganan da yayi kuma a ce kasusa a wa in kana lana fihi uswatun hasana, duk da manzo Allah yana da kyakkyawan abun koyi tsakanin shine mafi kyakkyawan abun koyi, lakin bi shartin, da sharti Allah yu'arida fi'lahu huwa aqwa minhu ma huwa aqwa minhu, sai ne ya zama wannan aikin da manzo Allah yayi bai zama ya ci karo da wani magana da yayi ba, maganan da kuma mai kirfi a kanta. Fa nuqaddimu al-qawlu al fi'l, sai a fifita me magana akan aiki. To kun ga maganar da suka faɗa kenan akan hadisin. So a nan manzon Allah aiki yayi, aka ga ya biya buƙata. Can kuma fa an game magana ne yayi. Saboda sai suka ce to za a fifita magana ne akan aiki. Na biyu kuma, anna hadha law kana tashri'an lil umma, in kuma wannan maganan aikin da manzo Allah yayi inda shari'a ce, la qala alaihi salatu wasallam, manzo ce la tastaqbilu al-qiblata wa la tastabdiruha bi bawlin wala ghaidin illa an takuna fil bina. Kar ku fuskanci alqibla, kar ku juya mata baya da biyan fitsari ko biya bayan gari, face sai in dai me a cikin gini. Sai suka kawo wannan ka'ida. Wa mana zalika lan yastasni, wa ma'a zalika lan yastasni, duk da haka manzo Allah bai yi istisna'i ba. Fa qawluhu mana'u min khususiyatihi, hana wannan da yana daga cikin khususiyya ce, suka faɗa haka. Na biyu, ai na uku, law kana al-murad min hadha al-fi'l at-tashri' lil ummati, wannan aiki da yawa inda aikin shari'a ce, kaifa yaskutu an-nabi sallallahu ala bayanin lil ummati, to ya manzo Allah zai yi shiru akan maganar da yawa al'ummarsa, bai bayani ba, hatta ya tsali alaihi Ibn Umar, har Abdullahi dan Umar ya leka ya gani, biduni ilmihi min annabi sallallahu, ba tare da manzo Allah ya sani ba, wa biduni sha'ur, kuma manzo Allah ba tare da ya san ya fuskanci wannan abun ba. Walidhalika qalu, suka ce innal man'i ta'alima fi hadhihi hal da'ifa, cewa me koyarwa wannan aikin da ya koyarwa me yana da rauni, wala yaqumu ala mu'adati alqawlu mukhatiban li jami'il ummati. To saboda haka me wannan aikin su a wajen su ba zai taɓa yiwa a yadda da shi ba, a yi magana a kai, a yi aiki da shi ba, muddin me ya ci karo da abin da yake da alaƙa mai na aikin shi, ba zai taɓa yiwa ba. Saboda haka aikin da ya yi a nan ya ci karo da maganan da ya yi, saboda haka suna ganin cewa me ba zai taɓa yiwa kuma a yi amfani da cewa wannan maganan da ya yi daban, aikin da ya yi daban ba, to ba za a yi amfani da shi ba. Saboda haka za a fifita me aikinsa ne.
Daga waje ne fa.
Aikinsa ne za a fifita ko kuma maganansa? Sai suka ce a maganansa ne za a fifita. Saboda haka suka ce su a nan maganansa shine a gaba tukunna me in ya so sai ya magana aikin shi. Saboda tunda aiki yayi, wannan aikinsa aka gani ba tare da ya yi faɗa al'ummansa ba, amma ya yi magana al'ummansa cewa mai kala fuskanci alƙibla, kar kuma me a juya mata baya. Saboda haka sai suka ce wannan magana ya ci karo da maganarsa. Saboda haka me suna ganin a hana me hanin shine abin da ya fi. Na huɗu, akwai maganganu a gaba. Na huɗu, annal qa'idatu idza ta'arada al-hazim wal mubah annahu yuqaddimu al-hazim ala al-mubah. In ya zamana an samu wani abun da yake mai kulawa ne a tsaya a kula da shi, wannan kuma mubahi ne, to a nan akan fifita me aikin ne sama da mubahi, abin da ake fifitawa. Lianna nabi sallallahu alaihi wasallam qaddama an-nahyi ala al-amr, saboda manzo Allah ne ya fifita umurnin hani saboda abin da ya shafi mai aiki. Kaifa idza kana dalilu fi'l muhtamal, kuma ya za a ci in aiki ne kuma aiki ne wanda yake tabbatacce. Fa qala alayhi salatu wasalam: idza amartukum bi amrin fatu minhu mastata'tum wa idza nahaytukum fantahu. Wannan ga wani hadisi, manzo Allah ce in na umarce ku da abu, ku yi iya inda za ku yi, in kuma na hana ku abu, ku hane shi. Muka ce hada yadullu ala annahu an-nawahi muqaddamun ala al-umur. Suka ce saboda haka me dalilin hani shi yafi akan me akan aiki. Fa kaifa idza ta'arada an-nawahi ma al-fi'l, wa lidhalika yaqulu indana qawlu. Saboda haka suka ce saboda haka me al'amarin ne hani shine abin da yafi. Mala ya ce shi a wajensa aqwa idafatin ilmi, wa lidhalika yaqulu indana, mu a wajenmu yana ganin cewa me alladhi yaqulu bit-tahrim mutlaq, wanda suke cewa haramun ne kawai mutlaq, wa anna hamluhu hadha al-hadith ala man'il khusus, wannan hadisin ana me hani ne na khususiyya, aqwa idafatin ila wajhi al-akhar, shi yafi dalili su a wajen su, shine abin da suke gani yafi da sauransu. Qala ba'd ulama, wasu malamai suke ce mai yahtamilu hadha anna hadha waqa'a min nabi sallama qabla an yuhrima al-istiqbal al-qibla. Wasu suka ce ai wannan abun ana ganin yayi manzo Allah yayi ne kamun a haramta fuskantar alqibla, mastabdiruha da kuma me juya mata baya, bi annahu laysa al-hadisu Ibn Umar ma yadullu ala annahu qabla al-hadis Abu Ayyuba aw ba'dahu. Saboda abin da ke tafiya, wannan hadisin Abdullahi dan Umar baya gwada cewa da hadisin Abu Ayyub al-Ansari da hadisin Abdullahi dan Umar wanne ne yafi wani, wanne ne aka riga faɗarsa. To amma wannan hadisin zai iya ɗaukan Abu Ayyub al-Ansari yaushe ya faɗi wannan magana, yaushe ya ji magana da manzo Allah, sannan shi Abdullahi dan Umar yaushe ya ji. To a nan za a iya bambance ya za a warware wannan matsalar da ke ciki. Kuma bai zo mun akai bai na sha'afa barantana in bi hadisan in gani, ta yi zan iya fahimtan wani abun da yake ciki wajen me. Za ka iya fahimtan hadisin wajen abu biyu. Na ɗaya, a duba shekaran da Abu Ayyub al-Ansari ya je Sham, wata shekara ne, sai a duba. Ina ga shekarar da ya je, to sai a duba cewa wani shekara ne Hafsa ta auri manzon Allah, Abdullahi dan Umar yake zuwa gida. Kun fahimci abin da nake nufi? To a nan za mu iya fahimtar wani hadisi ne wai riga wani a ciki. Kun gane ba? Shekarun za a gane. So a nan za a iya bin shekarun ake za a iya fahimtar abin da yake tafiya a ciki. So amma abu ne mai matuƙar wahala kama gano shi. Amma gano cewa yaushe je Sham wannan ba zai wahala ba. Gano yaushe manzo Allah ya aure Hafsa wannan ma ba zai wahala ba. To amma in muka gano wannan za mu iya gano shekara. Insha Allah na alƙawarin zan tambayi, in mun tashi ma zan yi magana da Malal Qasim Umar Hotoro insha Allah. Ko da mun yi magana da shi a WhatsApp, zan yi magana dan tambaye shi ko zai iya mu gani wanne ne tarjihi akai, sai mu zo insha Allah dan sati mai zuwa in na zo zan yi bayani akai insha Allah. Zan tambaye shi akai saboda in na duba iya abin da na iya duba ban iya fahimtar wani abu ba, zan tambaye shi akai, so dan mu iya ganowa cewa mu gani ya za a yi a gane abin da yake tafiya da sauransu insha Allah. To.
To amma yana daga cikin abin da me ba a gano, in an gano wanne ne ya riga wani, to za a iya ɗaukan abin da yake ciki.
Yanzu malam, in an gano cewa
Abu Ayyub al-Ansari shi ya riga.
Yawa, shikenan mun samu hususiya kenan.
To na A in Abu Ayyub al-Ansari ne ya riga na Abdullahi dan Umar, to Abdullahi dan Umar yayi naskin na Abdullahi na Abu Ayyub al-Ansari.
Eh,
In kuma Abdullahi dan Umar ne ya riga, to na hadisin Abu Ayyub yayi naskin hadisin Abdullahi bin Umar. So abin da ke tafiya, kun ga dai malamai su Abbas bin Abdul Muttalib da Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar suna ciki, da kuma sauran mazahibul Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila suna tafiyan cewa in a gini ne ba matsalar komai. To amma ba nan yake tafiya ba, ai ga maganan da shi ma ya kawo, kuma abu ne mai girma, wannan hujja ce wadda ta kama kai, kuma hujja ne mai kyau a wajensa. Qabla an yahrima istiqbal al-qibla, bai gane ba, ba tamal an yakuna sabiqun, walidhalika qalu, suka da iya cewa banna ya riga ko mun nan, walidhalika la yaqulu hadha al-hadisu ala taksisin wa yabqa madhhabu man qala bit tahrim. Zibrai wa mi a ce hadisin iya wannan taksisi kaza ba ne ko wani abu, to sai ya zage me masaban wanda suka ce haramun mutlaq, suka ce kawai haramun ne liquwwatil adillati, saboda dalilai da suke da shi mai girma, kama fil hadisi Abu Ayyub al-Ansari, kama hadisin Abu Ayyub al-Ansari, wa kadhalika hadisu Salman al-Farisi, ya kuma hadisin Salman al-Farisi. Kun san hadisan guda biyu ne, akwai hadisin Abu Ayyuba, akwai hadisin mai Salman al-Farisi, kuma dukkan su Bukhari da Muslim sun rawaito. Wa kadhalika hadisu Abu Hurairah, haka hadisin Abu Hurairah, kulluhum fi sahihaini, dukkan su a cikin sahihaini ne. Sarraha dalilun ala man'i wa tahrim, suka ce ai wannan hadisin ma tabbacin suna gwada cewa haramun ne kawai me a fuskanci alƙibla, ko a gini ne ko ba a gini ba. Wa bi hadha yaqulu qawlu man qala bi taqdim al man'i ala at-tafriq bayna labanatayn wa ghayra labanatayn. Saboda haka malami suka ce a'a, ba bambanci tsakanin gini da wanda ba gini ba, kawai duka zai haramun. Malaci akaza min hadha alhadisu dalilun ala jawazi fi halil istibdar dun al-istiqbal. Wasu sun ɗauki hadisin ne ya halatta ka juya baya amma ba za ka fuskanta ba. Fa qala yajuzu fil bina an yastaqbila ghayra al-qibla wa an yastabdila al-qibla. Ya halatta a cikin gini, su ma suka ce ya halatta a cikin gini ka juya ma al-qibla baya amma ba za ka fuskance ta ba. Wala haraj alaihi, babu matsala a ciki. Fa inna dhalika fi dhalika fa huwa riwayatun aw huwa qawlu ba'du ashab al-imam Abu Hanifa. Wannan shine maganganun wasu daga cikin malaman Abu Hanifa, ɗaliban Abu Hanifa, Nu'man bin Sabit. Wa fil haqiqati, ma yake cewa ma abin da yake haqiqa a cikin maganan nan, min nahiyatul usul, a hanyar malaman usul fiqh, qawlu ha'ula'i al-fuqaha, maganganun wannan malaman fiqh, fi taksis al-hadith al-muqaddam, fi hadisin da ya wuce cewa iya wannan ne, fi halin mustabdir duna al-istiqbal, juya baya ba tare da an fuskanta ba, aqwa man qala jamhurul qa'il bi annahu taksisun min kulli wajhin. Dalilin da yafi kowanne, suka ce a dalilin shi a wajen malam, dalilin da yafi kowanne shine ne bai halatta kawai a fuskanta ba ko a juya mata baya, shine yafi dalili. Fa yajuzu istiqbal wa istibdal fil bina'i mutlaqan. Wasu suka ce gani a alqa'il bi taksis kama wajahu fa yajuzu istiqbal wa istibdal fil bina' mutlaqan. Suke gani ya halatta to ai a juya baya ko a fuskanta mutlaqan kawai a cikin gini. Hunaka amru salisa, akwai al'amari na uku, ashara ilayhi ba'd ulama bidaf al-qawl alladhi yafarriqu bayna al-bina wa ghayriha. Akwai maganganu da wanda suke ganin cewa wanda suka ce a gini ya halatta da gini bai halatta ba, to magana ne wanda yake mai rauni wasu suke gani. Saboda ne wa ghairi qalu inna nabi sallallahu alaihi wasallam law qasada min hadha, inda manzo Allah yana nufin da wannan ne, anna tafriqu bayna al-bina was sahara da'if, cewa me tsakanin gini da wajen da ba gini ba, suka ce wannan magana ne mai rauni. Saboda me? Li'anna min al-insani yaqdi hajatahu wa tafi sahara illa wa bainahu wa bainal qiblati. Bara ka taba samun wani ya biya bukatarsa ba a jeji ko wani abu, face sai ya dan samu wajen da zai dan buya ya biya bukatarsa. To wannan sai suka ce to kaga haka ne. Wa bainahu wa bainal qibla bina'an, akwai tsakaninsa gini me, akwai wani abin da zai tare shi tsakaninsa da qibla, min jibalin ko wani dutse, wa kadhalika wal ashjar, ko kuma wasu bishiyoyi haka shine wa ghairihim wa bina'an da haka mai. Walizalika qalu al qawlu bi annahu mujarrad al ha'id yubahu ad-da'fu min hadha al wajh. Suka ce saboda wannan kawai me Yana gwada cewa raunin wanda suka ce in a gini ne ba matsala. Idafatin ila qawlu falyakrim qiblatallah, cewa a girmama alqiblan da ake sallah. Wa qad yakunu fi nabi sallama man illa yujudu fil ummati, zai iya yiwa manzo Allah ya hana wanda ba za a iya samu cikin al'ummarsa ba. Li'anna akramu fil qiblati ala al-kamal, saboda girmama alqibla a cikin ta shine min walidhalika yaktasu bi hukumin la yakunu li sa'ir al-umma, ya hukunci ne mai ba dole kowanne ba ne. Walidhalika yada'afu hadha al-qawl al-qa'il bi taksif al-hadith Abu Ayyub al-mutaqaddim bi hadith hadha, cewa mi wannan na tabbatar da cewa mi hadisin Abu Ayyub al-Ansari, hadisin Abdullahi dan Umar bai yi naskin shi ba. Akwai sauran magana da yawa a baya, amma bari mu ji magana da malam ya faɗa a ƙarshe. Shi ga da mu ji shi a wajensa, da mu ji meye ne fatawar da shi ya bayar a kai.
Ai fatawarsu ta fito ma.
Eh, ta fito, amma shi malami ne na fiqh kuma masani ne a harkan ilimi da ikhtilafat, kuma dan malikiya ne, amma kaga nan yayi maili, ya bai riƙe malikiyan kadai ba, ya sauka mai shi ya yi raddi wa malikiyan ma. Amma za mu ji mai malamai suka faɗa a gaba. Ya ce madakala hal yunkiru ala man yabulu wa huwa qa'im wa huwa ra'u fihi an-nahy. Aka ce masa shin malam da yi inkari ma wanda aka yayi fitsari a tsaye, za a masa inkari ko ba za a masa ba? Yana daga cikin karatun da za mu zo mu karanta a gaba, amma dai nan an kawo shi ne mai saboda yana da alaka da wannan hadisi. Shin ya halatta yi inkari ma wanda aka yi fitsari a tsaye ko kuma? Yace aljawab: Bismillahir rahmanir rahim, wa usalli wa usalli ala amma ba'du, faman bala qa'iman yatanawalu qawlu man qala bil jawaz al hadith Huzaifa. Su wanda ya fitsari a tsaye yana ganin cewa me ya halatta me abun hadisin da ya zo na Huzaifa, saboda manzo Allah ya je wajen bola ya yi fitsari a tsaye, la haraj alai, bai da matsala. Li'anna al qa'idatu annahu idza ikhtalafa al ulama'u ala qawli, qa'ida shine me in malamai suka yi saɓani akan magana au aqwal, maganganu daban-daban, qala ba'du ahlil ilmi bi qawli, wasu suka ce kaza, wa tarjihu inda al-insanu hadha al-qawl, abin da yafi masauki wa dan adam shine me an ittiba'i Imam bi dalili, yabi wanda yake da dalili. To a nan kaga mu a nan muna ganin wanda suke da dalili ya halatta a yi fitsari a cikin a biyan buƙata a fuskanci alƙibla ko a cikin gini. Akwai malamai da suke tafiya akan haka. Misali ai mun faɗa sahabbai ma akwai Abbas ibn Abdul Muttalib, akwai Abdullahi dan Abbas, akwai Abdullahi dan Umar, akwai Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila. Su saboda haka dan yanzu mutum ya halatta wannan ba za ka ce masa ya zama wani abu ba. Shi malam a fahimtarsa ce, kuma dalilansa suna da ƙarfi, shi ma su ma wancan suna da dalilai mai ƙarfi. Wannan shine abin da yake tafiya a ciki. Shine ka'ida in malamai suka yi maganganu guda biyu sai ka duba wa ya fi dalili. Ba kawai dan kai masaba kaza za ka bi ba, wa ya fi dalili sarihi akan abin da yake ciki. La yasigu liman kalafahu an yunkira alaihi, bai halatta kai masa inkari akai ba. Li'annahu yatanawalu sunnatun nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda mai sunnar Manzon Allah ne. Yanzu wanda ya zo ya ce ba za a ɗora hannu a ƙirji ba, shi saboda malikiya yake yi, ya saba manzon Allah ko bai saba masa ba? To nan za a bi shi? Ba za a bi shi. Wanda ya zo dan ra'ayi ya ce ba za a yi sallan tarawihi ba, ba za a yi tahajjud ba, jam'i ba, ya bata kansa lokaci. Saboda abin da sahabbai ne suka yi. Sahabban nan kuma Umar ɗan Khattab na cikinsu, Abubakar na cikinsu, kuma duk an ce ai koyi da su. To dan Allah in ka zo ka kore kuma hadisai da suka zo na Jabir ɗan Abdullahi ya kawo hadisai, ya rawaito hadisai daban-daban wanda manzo Allah na gwada cewan wata rana ya jira bai fito sallan isha'i ba har mutane suka yi bacci suka tashi. Umar ɗan Khattab yana cewa as-salatu ya Rasulullah raqidan nisa'i wal sibyan, mata da yara sun yi bacci a masallaci sun zo sallah har sun yi bacci. Wasu sahabbai ma suna zanne suna magwarti. Manzo Allah ya fito, bayan ya fito aka ce ya fito kansa na diga da ruwa, wa rasuhu yaqtur, fa salla fa qala inna an-nasa sallu wa namu, mutane duka sun yi sallah sun yi bacci, wa antum fi salati munzun tazartumuha, ku ɗin nan kuna cikin sallah ne muddin kuna jirarta.
Kuna nan kuna jiran, yanzu jiran da muke zuwa magariba ba, a zuwa isha ba, to muna cikin sallah ne. Ana rubuta muna sallah, muna sallah har zuwa isha. Amin. Kuma manzo Allah yake cewa laula an ashukka ala ummati aw ala nasi la amartu bi salati bi hadhihi sa'a. Da ba dan haka ba da na ce musu a dinga sallah yanzu isha ya ce a batta zuwa ƙarfe 12 ko ƙarfe 11, saboda ta fi daraja, ta fi lada. Lokacin da za a yi ta wannan lokacin ta fi lada. So da haka yanzu sai a ce to in an zo an yi tarawihin nan, a yi tahajjud da tarawihi da ashirin, duk abu ɗaya ne fa. Kawai wannan an bashi ne sai da dare raba tsakiya, kuma ya fi lada a lokacin, ya fi lada. Saboda manzo Allah ne ya faɗa, ba mu muka faɗa ba. Manzo Allah ya ce wanda ya bari shi ne ya baka sulusul lailil akhir, lokacin da dare ya rage na ƙarshen, ya sami a kwanta a yi bacci sai ƙarfe 1 sai a tashi a fara sallah, ko ƙarfe 2 ma sai a fara sallah, zuwa ƙarfe 4:30 an idar, shikenan sai a je a yi suhur a kwanta a ɗan huta, shikenan. Ƙarfe 2 ma misali, ƙarfe 3 shikenan sai a tashi a yi sallolin na awa 2 zuwa 3, shikenan sai a biya bukatun da za a biya. Wannan shine. Kuma wanda ya yi cikin can ƙarshen daren ya fi lada sama da wanda ya yi a farkon dare. Kuma wani abin da zai baku mamaki, wannan hadisan Maliku ya rawaito a cikin Muwatta. Kuma Imam Malik ba a taɓa rawaito cewan Imam Malik ya hana yin tahajjud ko tarawihi ba. Kuma ba a taɓa rawaito cewa Imam Malik ya ce me shi ba zai yi tarawihi ba, ba zai yi tahajjud. Mutanen da suke sallah da daddare su ba ma Ramadanan ba, kullum suna cikin sallah. In ka ce sallan tarawihi ai jam'i aka yi, to sai mu ce ma manzo Allah ma ya yi jam'i ya gidansa, sahabbai yayi so biyu, wata ran an ce yayi so uku ne ma. Kai ka bar ma wayannan hadisan ma mu je ba ma su ba a Ramadana ne. To manzo Allah duka su tabbata gare shi ba Ramadana ba ma yayi jam'in sallan dare. So da cikin sahabbai wani ya je gidan manzo Allah ya kwana, da ya kwana suka yi sallah da manzo Allah da daddare, ya ce manzo Allah ya buɗe suratul Baqara, ina ce ina tunanin ya izu biyu zai tsaya, sai da ya gama Baqara tas, da ya ruku'u ba, ana ganin da ya ruku'u ba, ya manzo Allah sai ya ce bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya buɗe suratul Nisa'i. Sai da ya gama ba da ya sujada ba, sai manzo Allah ko ya ce bismillahir rahmanir alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa, ko ya ci gaba da me suratu Ali Imran, ya karanta ta duka tukunna bai ruku. Kuma ya ce da na tsaya a gefen Abdullahi dan Abbas ne, da na tsaya a gefen Abdullahi dan Abbas ma yi sallah da manzo Allah a gidan shi. Manzo Allah ya shiga bayan gida, fito ya ajiye masa ruwa, ya zo ya alola, ya tsaya a gefen hannun hagun din manzo Allah, manzo Allah ya kama shi ya dawo da shi ta bayan sa, ya dawo da shi hannun dama. Ba jam'i suka yi ba, jam'i daga kan me yake fara? To jam'i suka yi a gidan manzo Allah aka yi jam'i. To dan Allah manzo Allah ya yi sallan nafila fa jam'i, ba Ramadana ba ma, da ranan Allah ma manzo Allah ya sallan jam'i na nafila. A ina? A gidan su Anas dan Malik. A gayyaci manzo Allah ya je gidan su Anas, ya je aka dan shimfiɗa masa wata taburma ya zanna yayi sallah. Anas suka yi sahu a bayansa, shi da wani bawa a gidan, shi da wani wanda yake yantaccen bawa a gidan su Anas. Anas dan Malik ma'aifiyarsa da wasu suka yi sahu a bayansu. Aka yi sallah, manzo Allah ya musu sallah raka'a biyu. Cikin sahabbai akwai wanda ya gayyaci manzo Allah ya ce ka zo kai sallah a gidana dan in riƙe wajen sallah, ya je masa sallah nafila raka'a biyu. So da haka dan yanzu wani malami ya zo gidanka, ya halatta ka gwada masa wani waje da kake dan sallah, yayi sallah a wajen, in yayi nafila ba matsala bace. To kaga wannan me ke gwadawa? Ashe manzo Allah yakan yi sallan jam'i na nafila. Ko wannan bai ishe mu ce ya halatta yi sallan jam'i nafila ba? To amma rashin tunani da kuma buɗe da ƙwaƙwalwa a harkan ilimi da sauransu, sai a ce ma ya tahajjud ƙarya ne, ana zuwa ana fasikanci ana komi. In an yi ma to tsakanin ko wanda ya ma tsakanin sa da Ubangiji yayi. To kaga mai ka'idan su
Masu faɗan wannan kuma suna yin maulidi fida'u.
Eh, a'a, ba wannan ba, kaga wannan mummuna abu ne. Wa qala ba'd ulama bil qawl wa tarjih inda al insan hadha al qawl ila ittiba'u Imam bi dalilin bi qawlihi fa innahu la yasiqu Man khalafa an yunkira alaihi. Kaga me? In mutum yana yi, wanda ya saba masa ba zai yi masa inkari ba, bai halatta masa inkari ba. Muddin zai masa inkari kuma akwai wani malami da ya taɓa yi, to bai dace ba. Abinda ake dubawa, in akwai magana da wani malamai suka yi akai, abubuwa guda biyu. Yanzu ka gani, bana inkarin dan mutum ya yi sallah hannunsu a sake, amma wanda ya yi inkari cewa ɗora hannu a ƙirji, sai ce masa ai wannan shine mafi asali, amma babu hadisi ko na ƙarya manzo Allah ya sallah hannu a sake, babu shi. Amma hadisai da suka zo hannu manzo Allah ya ɗora a ƙirji suna nan da yawa. Sai dai ka ce cikin wasu hadisai ana ganin ai manzo Allah ba ce ga inda ya ɗora hannu a ƙirji ba, eh, amma ai ka kaddara wasu abubuwan da babu a cikin wannan hadisin a cikin sallar. Ko jiya, shekarar jiya ne nake faɗa, nake cewa hadisi ɗaya ne zaka iya ɗaukar sa a harkan alola ya ishe ka kai alola duka. Misali hadisin Usman dan Affan ko hadisin Abdullahi bin Zaid ko hadisin Ali, in ka ɗauki kowanne ƙwaya ɗaya kawai ya ishe ka kai alola. Sai dai azkar da ake na bayan alola, wannan kuma ka nemo wani hadisi daban, tunda shi dai ba wajibi ba ne, ba cikin dole alola. To amma hadisin sallah, hadisi ƙwaya ɗaya ba zai ishe ka ba. Hadisi ƙwaya ɗaya ya ishe ka yin sallar manzon Allah daga farko zuwa ƙarshe babu. Sai dai hadisin da muka taɓa karanta, hadisin musi'i salatuhu, shi ma yana da hanyoyi daban-daban. Hadisin Abu Humaid Sadi shi ma yana da hanyoyi daban-daban. Kana da abubuwan da babu a cikinsa, sai ka buƙaci zuwa wani hadisi sai ka zo ka cika su. Ku gane, shi yasa abin da ke tafiya ba za ka kaddara wani abu ba a sallah, dole sai ka kaddara shi da sauransu. Saboda in mutum yayi wani abin da yake sunna ce ta manzon Allah, malamai sun yi saɓani akai, kowa da inda ya fahimci hadisin, to ba za ka zo ka ce wani dan bid'a ba ne. In dai hadisi tabbatacce ne, kowa da inda ya fahimce shi. To amma in ka zo ka masa inkari, to kana da ƙalubale. Misali aikin wasu sahabbai, manzon an samu wasu sahabbai sukan yi sallan juma'a a lokacin walha, kamar lokacin sallan idi. To dan wani yayi ba za ka masa inkari ba. An samu wani suka yi, akwai maganganun malamai akai. An samu wani ya ce in idi da juma'a ya haɗu ba zai sallar juma'a ba, kuma ba za ya zahar ba. Yana da wasu malamai da suka tafi akan wannan magana. To in ka zo ka ce masa dan bid'a ko kuma wani abu, to wannan na gwada cewa mai ƙarancin kulawa da mai saɓani da ke ciki. Saboda Allah ya ce mai wala yazaluna muktalifina illa man rahima rabbi walizalika khalaqahum. Allah ya ce ba za su gushe ba suna saɓani, saboda haka ma Allah ya halicce su. A me dan ya mana rahama ya halicce mu ko kuma dan mu yi saɓani? Eh, to kaga duk wannan magana ne na masu malamai suka ce a dan mu yi saɓani, wasu suka ce dan me, dan a mana rahama. To maganganu ne ƙarƙashin wannan ayar kawai, in ka je ka ga maganganun malamai sai ka sha mamaki. Ko da Farfeso Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya kara masa lafiya, da ya yi tafsirin wannan aya, in ka ga maganganun da ya yi sai ka sha mamaki a kai. Kusan minti 40 da wani abu yana kawo maganganun malamai a kai. Wala ya kai ina gama karatu biyu akai akai. Wala yazaluna muktalifina illa man rahima rabbi walizalika khalaqahum. Wala yazaluna, ba za su gushe ba suna muktalifina, suna saɓani, illa man rahima rabbi, sai wanda Ubangiji ya musu rahama ne zai zama ba su da saɓani, ko kuma he Allah ya halicce su ne dan sabanin, ko kuma dan wanda Allah ya mai riƙe su da rahama ba za su yi saɓani ba. Kaga wannan ma maganganu ne daban-daban. To irin wayannan maganganu ne da suke da yawa da an yi su. Saboda haka in wani yayi magana akan hujja, kar ka zo ka kalubalance shi haka kawai mujarradin ra'ayi, ba a yin haka. Saboda shi musulunci abu ne mai faɗi, abu ne mai yalwa da ana buƙatar kai abin da ya dace a kai da sauransu. To wannan ya faɗa, malam ya ce me, to kar ka zo ka kalubalance shi akai. Ala hadal waje wa ala hadha fa innahu idza tarajjama indahu qawlul qa'il bil jawazi. Kaga me mu a nan abin da malam yake nufi a nan, in yanzu wannan magana wani yana ganin cewa ya halatta a yi fitsari a biya buƙata duka amin, ana fuskantar alƙibla an juya mata baya a bayan gida da yake ginanne, wani kuma yana ganin bai halatta ba, to a nan kowa ya girmama me mas'alar da mutane suke kai. Kar ka kalubalanci wanda ya ce ya halatta, ka gwada cewa mummuna abu yayi, ko ka kalubalanci wanda ya ce bai halatta ba, ka gwada masa mummunan magana. Kowa na da dalili mai ƙarfi a kai, kuma hadisai ne tabbatattu. Shine abin da muke so ka gane. Shi yasa ma wannan mas'ala ce da malam aka shigo masa da ita cikin karatun, Shi ma dan wannan sabanin da ya kawo ne aka tambaye shi akai ya faɗi wannan magana. Saboda haka kowa ya kula da me abin ya kula da abin da yake ciki. Na biyu ko me annahu idza jalasa alaihi salatu tana ta'azza bi arba'in, kaga me in ya tsuguna ai me za a samu matsala abin da yake ciki. Malai ce hunaka wajhu rabi an istashfa min dawa'i sal wa kana al-arabu fil jahiliyyati yastashfuna min dawa'i sal. To wannan abin da yake ciki ne da sauransu. Malai ce na biyu anna man hafiza al-hujja ala man lam yahfuz, hujja ne akan wanda ya haddace da wanda bai haddace ba. So na Aisha take cewa duk wanda ya ce maka manzon Allah ya taɓa yin fitsari a tsaye to lalle yayi ƙarya. Haka ta faɗi wannan magana. Saboda ita kullum tana gida, manzon Allah a gida zai fitsari a tsaye ne. To amma wanda suke fita fa sun gani, Mughira bin Shuba ya gani, Huzaifa ya gani. Shine maganar ta zo cikin Jami'ar Tirmidhi, amma magana ne da malamai suka yi maganganu akan shi. Shi yasa akwai littafi da aka rubuta Mastadrakat Aisha ta ala sahaba. Ina da littafin, in ƙarami ne littafin bai da girma. Wasu masail da ta istidrakat masu sahabbai akai, ce mata ai kaza, sai ta ce akwai dalili. Ai manzo Allah ta tambaye shi me cewan Allah subhanahu ta'ala ya magana cewan wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, ba ɗayan ku face ya bi wutar jahannama, ya bi kan wutar jahannama. Take faɗa take ce manzo Allah to ya tsaya haka, sai ta ce ai dole ne ya faɗa ciki da sauran. Sai manzo Allah ya ce mata baki ji abin da Allah ya faɗa ba ne in kin karasa ayan, summa nunajjil ladina taqaw wa nazaru zalimina fiha jisiya. To sai ta faɗa, ya faɗa mata wannan maganan, kuma sai ta warke akan wannan abubuwan da yawa. Na Aisha akan gaya mata magana sai ta kalubalance su da hujja, kamar yadda aka zo aka ce mata ai kare da mace suna bata sallah, bakin kare. Sai ta ce ya za ku jera mu da kare da jaki, ya za ku jera mu da kare da jaki? Ta ce na kasance ina sallah, manzo Allah yana ina gabansa, in ya zo zai sujjada ya taba kafa na in daga, in ya miƙe ya ci gaba da karatu in miƙe kafa na. Kaga wannan ta san yana sallah, ba mabaccin take ba, tana sani. To wannan kaga me hujja ne ke tabbatarwa take gani abin da yake ciki. To wannan na daga cikin abubuwan da mai malamai suke magana a kai. Shikenan sai mu tsaya a nan, sai kuma sati mai zuwan Allah ya kai mu. Muna roƙon alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, issue na saka dutse ɗin nan. Gaskiya duk rayuwa na ban sani ba, amma kuma ina tunani a gidanmu ana sa irin wannan dutsen za
Wannan ana sawa saboda me? Ana yi ne saboda dan in an tsuguna ya zama dan tashi sama. Shi yasa yawa da yawa za ka gan a ƙauye ne ko a sa wani tsohon kwano a bakin shaddan, ko kuma a sa lokacin da blog ya fito aka sa blog, rabin blog a jiki, ko kuma a sa dutse a nan guda uku haka ko biyu, so dan a tsuguna a kai.
Saboda fantaman
Duk wannan ana yi haka ba matsala.
Malam, a ladabi dukewa haka ɗin, kamar idan mutum kayan gidansa babu wani na zamani ko siminti ko daidai ne yayi ko?
Eh, wannan ba mu. Eh, daidai. Abin wannan ba muna maganin cewa me ai duk inda zai baka daman ka tsuguna dan ana buƙatar me kar ya zama fitsarin zai dawo jikinka, kar ya zama kazanta zai taba jikinka, shi abin da ake dubawa kenan. Yasa ai muka ce wajen da ake fitsari ake biya mu buƙata, in zama ake yi sai ya zama ka duba kar ya zama akwai kazanta a jiki, wadda in akwai kazanta kaga in ka zama nan in ka gama kaga me ka ɗebe shi a jikinka. Shine abin da ake faɗa. Na'am, shikenan ba.
Kaman wurin fuskantar alƙibla za ka ga wani lokaci wurin kama ruwa.
Yawa shine Musa, shine aka ce me bai halatta ba. In akwai gini aka ce ya halatta, in babu gini a'a a kewaye bayan gida ne asali sai aka ce ya halatta.
Akwai gini a gaba.
Wasu ma suka ce bai halatta ba kwata-kwata. Kuma in babu gini kuma suka ce bai halatta ba. Shi yasa ba ko ina ake biyan buƙata ba. Wani abin da zai baka mamaki mutanenmu sai ga bakin titi kawai ne ya tsaya ya tsuguna ba ruwan sa na biyan bukatarsa, baya tunanin kiyaye al'aurarsa da kulawa da abin da yake da alaƙa dace. Wallahi wannan yana ga cikin abin da in ka gani mutanenmu ba abin da ya dame su, suna yin abin da suka ga dama da sauransu. Allah ya rufa mana asiri.
Kaman bayan gida na cikin gida ne ba.
Eh, wannan ba matsala.
Shi ne karatun da aka yi, akwai saɓani.
Shine karatu na kai. Akwai saɓani da yawa, shi yasa na ce dan je in bincika hadisin Abu Ayyuba ne farko ko hadisin Abdullahi dan Umar.
Dama ni tambayar da nake so da kai malam, su
Na'am.
Rawaito hadisan ne Yawa, su ba su yi sharhi a kai ba.
guda biyu. Shine abin da muke so ka gane. Fassaran Abdullahi dan Umar, ya halatta a fuskanci alƙibla in akwai gini, tunda shi yana yi da kansa. Amma aka ce ai ne wanda ya rawaito dama ya fi sanin abu akan wanda ya zo daga baya. So abin da muke dubawa shine muka ce ai wanda suke tafiya akai, Abbas bin Abdul Muttalib, Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Umar, Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila, suna tafiyan cewa ya halatta in akwai gini, ya halatta. In babu gini kuma bai halatta ba.
Kuma lokacin ya yi kankanta.
Su suna ganin
ba su yi magana da sauran sabon ba ko kuma lokacin.
A'a, ba haka ba. Abinda ake dubawa, ai wannan aiki ya gani. Amma manzo Allah kuma ya ce kar ku fuskanci alƙibla ku biyan buƙata, kar ku juya mata baya. Iya wannan ya faɗa. Sannan kuma sai aka ga aikinsa cewan gashi ya fuskanta.
Tambaya na yi malam, saɓanin yaushe ya fara?
Saɓanin
Sahabbai ne ya fara?
A kana ganin su Maluku da sauransu ba su yi saɓani akan wasu abubuwa kai ba. Amma dai tunda kaga saɓanin ya fara tun lokacin sahabbai, za a ce ma saɓanin shine abin da dan ce ma tun lokacin sahabbai. Kaga Abu Ayyub al-Ansari, ai kaga da ya je Sham nan wani shekara ne shine ba za mu iya ganewa ba, dan bincika insha Allah. Kaga ai ya ce sun samu an gina yana fuskantar alƙibla, ya gwada cewa ya san manzo Allah ya hana fuskantar alƙiblan kenan. To saboda haka sai su karkace, sai su roƙi gafara ma wanda yayi wannan ginin, yayi akan kuskure ne saboda bai sani bai da ilimi. To wannan na gwada cewa me su sun shi ma yana fassarawa, shi ma yana fassara cewa me ko a gini ne ko ba a gini ba ne bai halatta ka fuskanci alƙibla ba ko ka juya mata baya.
Kuma zai iya yiwuwa shi bai san wancan hadisin ba.
A bai sani ba, zai yiwa bai sani ba, saboda Abdullahi dan Umar ne ya rawaito wannan hadisi, shi kuma shi wancan ya rawaito, shi kuma akwai wanda sai ya masa mutaba a cikin sahabbai. Salman al-Farisi an tambaye shi, shin manzo Allah ya koya muku ko me? Yace masa eh, hatta biyan buƙata a bayan gida, kan mu fuskanci alƙibla, kar mu juya mata baya da fitsari ko da bayan gari. Ya faɗi wannan magana. To wannan yana daga cikin shine na dalilan da ke ce ma saɓani ne mai girma a ƙarƙashin wannan hadisai guda biyu, kuma dukkan su Bukhari da Muslim sun rawaito.
Mutum yana so ya kauce da kai.
Yanzu dai kaga shi da dalilan malam da ya kawo kenan. So amma yanzu abin da zan bi ɗaya ne, zan koma insha Allah, zan koma kamar sharhin Muslim na Adam al-Ethiopi, yana ƙoƙarin bibiyan abubuwa sosai ba kaɗan ba na karatu. Zan yi ƙoƙarin in koma cikin littafinsa saboda mu gani wasu maganganun da zai kawo a kai da sauransu. Sannan kuma zan bi in gani akwai sharhin, akalla ina da sharhin Umdatul Ahkam sun kai guda 10 daban-daban, malamai sun kai guda 10 akalla ina da su daban-daban guda 10. Na takaito a wannan ne saboda shi ya maganganu akan fiqihu da muke buƙata mu ci kawai, tunda dama littafin fiqihu ne, shi yasa na takaito a wannan littafin. Amma za mu iya hadisi ɗaya mu yi kwana 5 muna mu yi so 5 in da ka bi wasu maganganun malamai. So da akwai wanda ya shirya littafin ya kai 10,000, akwai wanda ya kai 8,000, ina da mai 6,000, ina da mai uku, ina da mai huɗu, ina da mai guda ɗaya ma. Wannan ma yanzu da kuke ganin sa 5,000 ne, kamar wannan babu shi a kasuwa, hatta a Saudiya ma ba su buga shi ba. So dan na tambaya akan a zo min da shi, sai suka kawo min wannan din, wannan mujalladin kadai suka kawo. Ni ma kuma ina da su wa'annan din guda uku wanda bai kai complete ba ma ni nawa, kuma ina da shi ni ma dan taba yin printing. To sai na ga cewa tabbacin cewa me wannan sun yi karatun a gaban su, aka yi karatun tare da su a gaban malami wanda ya turo wannan littafin, tunda wata doktora ce da ita suke suna zuwa karatun da sauransu. To wannan kuma yana ga cikin me ita harkar ta ne, harkan hadisi, amma kaga ita ma bata samu wannan.
Malam, a cikin malaman zamani kamar Bin Baz, Albani, Usaimin, menene fatawansu akan wannan matsala?
Fatawansu shine wasu suna ga ya halatta. Shi Usaimin da Bin Baz suna tafiya akan ya halatta saboda su dan Hanabila ne. Amma ban san me maganar Malam Albani akai ba gaskiya, ban san maganar Malam Albani akai.
Mutum da yana so ya guje wa wannan gabaki ɗaya.
Yawa, yayi kare ya gini, kare ya fuskanci alƙibla.
Kare ko a bayan gida.
Yawa, saboda shubha ce. In ka gina gidanka, in za ka yi bayan gida, sai ka duba cewa ina wani fanni ya kamata ka yi bayan gidan da ba zai fuskanci alƙibla ba, ba zai juya mata baya ba, sai ka yi shi kudu da arewa.
Sai zama yana kallon kudu da arewa in an shiga bayan gida, shikenan ka huta da wani ne wasu saɓani da ake akai da su. Wannan bai ke gwada ma musulunci yana da faɗi. Wai hatta bayan gida da ka shiga ka biya buƙatarka, sai da malamai musulunci ya magana akai. Malamai suka kai kawo akan wannan matsalar, ba su ɗauke shi ɗan ƙarami ba. Saboda shiga bayan gidan ma biyan buƙatar ma ibada ne, akwai ibada a cikinsa. Ibadan shine mai addu'an da za ka yi ka shiga. Fitowa ma ibada ne, addu'an da za ka fito. Saboda me? Ka yi koyi da manzon Allah wajen shiga, ka bi kuma umarninsa magana. Fitowa ma haka, ka yi koyi da abin da ya faɗa kuma ka yi koyi da umarninsa. To wai a tsugunon ma in da ka yi ka koyi da abin da yake koyar da sunna. Wai ka duba fa, bayan gari zaka je ka biya buƙatar ka ne, amma kana jin cewa sunnar Manzon Allah kai. Ka je ka biya bukatan ka da dole dan adam yana da bukatun bayan gida a gidansa. Dukkan gida ba zai taɓa yiwa a yi shi ba bayan gida ba. To kaga wannan ka je ka biya buƙatar ka nema, amma wai kana musulunci yana da ta cewa akai. To me ne bai magana akai ba? Babu shi. To da ka ba wani ibadan da za a zo a ce musulunci bai magana akan sa ba, babu shi, sai dai in ba ibada ba. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya karɓi rayuwar mu akan musulunci, Allah ya ji kan iyayenmu da su riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah duk abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya mana sauƙi akan sa. Allah muna roƙon ka raba mu da sharri da masu sharri da ranar sharri. Wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Wayannan fitintunu da suke ƙoƙarin dawowa, Allah ka fi mu sanin wanda suke neman mu da fitina, Allah ka mana maganin su. Ya Allah, wanda suke neman mu da fitina na gida da na waje, Allah ka mana maganin su. اللهم أنت الله أنت الصمد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Ya Allah, ka saukar mana da sauƙi a ƙasashen a ƙasanmu. Allah ka ba mu sauƙi da cikin gidajenmu. Allah ka mana sauƙi a rayuwarmu. Allah ka mana sauƙi a nan duniya da lahira. Fitintunu da suke faruwa, Allah ka mana maganinta. Ya Allah, duk wanda suke neman mu da fitina a gida da waje, Allah ka mana maganin su. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda suke da neman mu da fitina, Allah ka mana maganin su. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ya Allah, he gare ka mun mai da al'amuran mu, Allah ka mana maganin su. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وسبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.